Sun karɓa kuɗi, ba su saki mijina ba, sun karɓa mana kuɗi, ba su saki mijina ba. Suka turo mu hoton baba wanda hankali ba zai ɗauka ba. Mijina ya zama abu da ya zama duso. Ku karɓa mu mijina. Ina roƙa ne a taimaka a karɓa mijina, a karɓa mu mijina, a karɓa mu mijina, a karɓa mu mijina.
Kullum cikin jimamin kuka nake da shekaru da kullum a taimaka mun, a taimaka mun, banda kowa sai Allah. Iyaye na sun tsufa, kullum cikin kuka suke. Mai girman gwamna, a taimaka mun. Yara na ƙananu ne, yaran nan kullum addu'a suke, Allah ya ma arzikin bar garin nan. Zan ce musu kuna da Allah. Ashe yaran na akwai abin da suka gani. Wallahi na ci amana yaran nan.
Sai suka fito, sai ɗaya ya riƙe ni, sai ya ce, "Shiga ɗaki mijinki ki ba mu kuɗi." Na ce mijina ai ya yi ritaya da dadewa, bai da kuɗi. Suka jawo ni falo, suka riƙe mijina, suka ce, "Hajiya, zo ki je ki buɗe mana gate." Na ce sai mai gidana, na ce musu gate din a buɗe yake. Baba ne da kanshi ya buɗe musu babban gate din, suka ja shi. Mai gida na yi fitsari a jiki, yana tsaye suna jan shi kamar akuya, ko takalmi ba su bar shi ya sa ba, ba hula a kan shi kuma. Bai ma da lafiya, ya yi kwana 5 bai da lafiya kafin wani abu ya zo ya faru.
Wallahi gwamnati tun daga ta jiha da ta tarayya ya kamata a ƙara ƙoƙari gurin magance tsaro. Yanzu waɗannan wanda na saka muku, tun daga macen ita maman ita, abin da aka ɗauke mijinta, sai da suka ce a ba su kuɗin fansan naira miliyan 5 a sai musu waya da kati, sai da aka kai kuma suka riƙe shi, suka ce yanzu sai an ba da mashina guda biyu. Yanzu satan mutane, ko in ce garkuwa da mutane, ya wuce gidanka za a zo a ƙwanƙwasa a ce ka faɗi sunanka. Shi kuma aka kwashe mashi ‘ya'yan shi da matar shi. To wannan abun da me ya kama? Kuma abin da zai baku mamaki, abun ya faru ne a nan Kaduna. Duk wanda ya san ɗan Hunutu, babu nisa daga cikin gari, kana ma iya ko a ƙafa za ka iya zuwa ko za ka yi ihu a jika, amma wannan abubuwan suna ta faruwa. Wannan dai karon a ranar Lahadi 8 ga watan 2 shekara ta 2026 sun ƙara shiga inda suka kwashe mutum shida da iyalan wani bawan Allah da kuma wata mata mai makaranta da mijinta da yaronta. Yanzu mun fara zantawa da ita maman wadda aka ɗauke mata miji, ta bayyana mana yadda abun ya faru.
To, abin da ya faru da ni, mijina aka zo aka ɗauka. A 5 ga watan 1, January 5th. Aka zo, muna zaune, ina kwance a cikin ɗaki, suka shigo ɗaki. Kawai ina kwance sai na ji mijina ya yi salati mai kara sosai. Sai ya kira sunana. "Fito." Na ce, "Menene?" Ina sauko daga kai gado, kafin ma in sauka daga kai gado, ɗaya ya biyo ni har cikin ɗakina. Sai kamar zan gudu in shiga cikin toilet, sai ya ce, "Dawo nan." Sai na dawo gaban shi. Sai ya riƙe mun zanin da na ɗaura haka. "Ba ni kuɗi." Na ce ba ni da kuɗi. Sai ya jawo ni falo. Muna zuwa falo na tarar da mutane uku a kai mijina. Guda biyu sun sa mishi bindiga, ɗaya kuma ya riƙe hannun shi. Sai na yi salati, na ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una." Sai ce, "Yi mun shiru da wannan abun nan da kike faɗa." Sai na yi shiru. Sai ɗayan ya ce, "Mu je." Sai mai gidana ya ce, "Yaro na, me ya faru?" "Baba, ba gaddama, mu fa ba 'ya'yanka ba ne, ba gaddama, tashi mu tafi." Sai mai gidana ya ce to, ya ji. Sai mutum ɗaya ya rufe fuskan shi. Amma su sauran su biyar suka shigo falo na da torchlight da bindiga da adda. Sai mai gidana ya bi su. Da ya zo daidai bakin ƙofa sai ya juya baya, sai ya kira sunana. Sai ya ce za su tafi da ni, za su je su kashe ni. Na ce ba za su kashe ka ba. Sai suka fito, sai ɗaya ya riƙe ni, sai ya ce, "Shiga ɗaki mijinki ki ba mu kuɗi." Na ce mijina ai ya yi ritaya da dadewa, bai da kuɗi. Suka jawo ni falo, suka riƙe mijina, suka ce, "Hajiya, zo ki je ki buɗe mana gate." Na ce sai mai gidana, na ce musu gate din a buɗe yake. Baba ne da kanshi ya buɗe musu babban gate din, suka ja shi.
Mai gida na yi fitsari a jiki, yana tsaye suna jan shi kamar akuya, ko takalmi ba su bar shi ya sa ba, ba hula a kan shi kuma. Bai ma da lafiya, ya yi kwana 5 bai da lafiya kafin wani abu ya zo ya faru. Haka suka ja mun miji suka tafi da shi, na dinga ihu a gidan nan. Da ɗayan zai tafi sai ya kama mun jika na, sai na ce don Allah da Annabi ka sake mun ita. Sai ya sake mun ita, sai ya ture ni baya, sai ya jawo ƙofa na ya rufe. Lokacin sun riga sun tafi da baba. Na koma ciki ɗaki na, na dinga ihu lokacin ƙarfe 9 da minti 12. Daidai lokacin da suka shigo ɗakin mu ƙarfe 9 ne, saboda da na yi sallah na yi wanka kwanciya nake yi. Na shiga ɗaki na kwanta. Suka ɗauka mun miji tun daga ranar na washe garin around 2 suka kira. Suka ce za a ba su miliyan 100. Muka ce to ina za mu samu wannan kuɗi? Muna ta roƙe su, muna ta lallashin su tun ranar nan. Su da kansu suka dawo kasa suka ce to tun da sun mun nuna ba mu da kuɗi, mu ba su miliyan 15. Muka ce ba mu da shi. Nawa kuke da shi? Muka ce to a lokacin ma ba mu ma da shi. Muka ce miliyan 5 muke da shi. Suka ce to miliyan 5 dai a sai musu Infinix mai waya guda biyar da Tecno guda huɗu wanda mata suke riƙe. A haka muka je muka nemi bashi da kome da kome da fi sabilillahi da ake bamu, aka kai musu miliyan 5, aka kai musu waya guda biyar, ƙanana guda uku, manya guda biyu da katin recharge card 200,000. Aka kai musu kuma da aka kai su karɓa kuɗin kuma ba su sallame shi ba. Yau kwana 14 kenan da aka kai musu kuɗi. Su karɓa kuɗin tun daga ranar, washe garin suka ƙara kira suka ce sai mun ba su mashina guda biyu da waya babba guda ɗaya da kati Glo da Zain na 100,000 100. Tun ranar na baba yana gurin su, ba san wani zai ba ne. Gwamnati ya taimake ni ne a karɓo mun mijina, a karɓo mun mijina, a karɓo mun mijina.
Daga ita ne shi kuma Malam Abdul wanda ake ce Babban Yaya, wanda aka ɓalla gidan shi kamar yadda kuke gani, aka shiga aka ɗaukan mashi mata da yaran shi, shi ma ya bayyana mana yadda abin ya faru da shi.
Ran ƙarfe 11 da minti 15 muna ɗan zaga muka dawo patrol, na shiga gida. Daman jikina ban jin daɗi, mai ɗaki na ta mun allura. Da ta mun allura na kwanta, jikin ya mutu, ta shafa mun Robb, singlet ne a jikina. So da ta mun alluran ta shafa mun Robb na kwanta, baccin da ya ƙi zuwa. Sai ta ce mun wai in dai kwanta na azkar ɗina, Allah ya kawo mun bacci. Sai 5 minutes after 12 ta ce mun, "Diya, tashi, tashi, tashi." Na ce, "Me ya faru?" Akwai magagin bacci da allura. Me ya faru? Ta ce ta ji ana dukan window. Na ce, "Window kuma?" Na ce, "Hasbunallah." Na tashi, ita ta sa mun rigan nan, ta sa mun rigan kawai na fito ɗayan falon. Na ce, "Waye?" Ya ce, "Buɗe mun ƙofa." Na ce, "An buɗe ma ƙofa, waye?" Ya ce, "Buɗe ƙofa." Na ce, "Subhanallah." Next thing kawai suka fara dukan burglary da ƙofofi, suka faffasa glass, suka daki ƙofan, suna duka, suna duka. Na ce, "Subhanallah, subhanallah. Mai gidan muke nema." Duk nan lokacin ban damu ba, ina ta azkar ina, amma da ya ce, "Babban Yaya muke nema," na ce, "La haula wala quwwata." Sunan da ake kira na a garin kenan. Na ce, "La haula wala quwwata illa billah." Cikin ikon Allah dai a nan gurin da Allah ya yi ikonsa.
Kamin nan lokacin da suke cewa Babban Yaya suke nema, me kai zaton zai faru ne ko kuma kai su wane ne kake tsammani lokacin?
Ai a lokacin nan ina jin muryar na san bandit ne kawai, ba wani abu. Dan ɓarawo ba zai taɓa zuwa ma gida ba ya yi wannan abun. Ina ganin haka ne ta la haula wala quwwata, na taɓo waya dai wanda Allah ya bani ikon taɓa su. So dai na samu mai ɗaki na ta ce min a'a, tunda an kira suna na in je in ɓoye. Na ce a'a, ku bar ni kawai. Ta ce a'a, ba ka da lafiya, da kana da lafiya ne na san cikin ikon Allah za ka yi wannan, ba ka da lafiya. Na ce a'a, kar ku damu. Magana ɗaya da ta mu wanda kullum na tuna raina sai ya ɓaci. Ta ce za ta iya sadaukar da rayuwarta a kaina. Wallahi kawai jikina ya mutu, na rasa yadda zan yi. Na ji Allah ya ɓoye da ni. Suka inda nake suka kunna tocila, amma wallahi bai ganni ba. Yadda gina na ta sunan nan inda su ma suka ɓoye ƙofan za ka yi buɗe shi once, amma wallahi sun kai minti Sama da biyar, wallahi ƙofar na ƙi buɗuwa. Can ya dawo yana tsinanne, sun kulle ƙofa, sun kulle ƙofa, yayi yayi. Cikin iko Allah dai Allah ya ba su sa'a dai suka tafi da iyalina. Ina roƙon bayan Allah a taya ni da addu'a, a taya ni da addu'a saboda wannan mai girma gwamna, ina roƙonka ka taimaka mana, kana ƙoƙari, ka ƙara taimaka mana, kai jajirtacce ne, ka taimaka mana. To ranka ya daɗe, in saƙon da aka yi ga abin da aka yi mun, iyalina na hannunsa har yanzu ba bacci. Kullum cikin jimamin kuka nake da shekaru da kullum a taimaka mun, a taimaka mun, banda kowa sai Allah. Iyaye na sun tsufa, kullum cikin kuka suke. Mai girman gwamna, a taimaka mun. Yara na ƙananu ne, yaran nan kullum addu'a suke, Allah ya ma arzikin bar garin nan. Zan ce musu kuna da Allah. Ashe yaran nan akwai abin da suka gani. Wallahi na ci amanar yaran nan, na ci amanar su, amma na bar komai ga Allah, saboda na san ni musulmi ne, ina da imani, kuma da abin da Allah ya kawo mu wallahi na ɗauka. Wallahi in wannan shine ƙarshen rayuwata, Allah na ɗauka kuma na yarda da ƙaddara.
Shi kuwa Muhammad Alfa Mai Jama'a yana ɗaya daga cikin wanda aka fara kira lokacin da wannan ibtila'i ya faru a nan Ɗan Hono Kaduna, ya bayyana mana yadda abin ya faru.
Ran Lahadi ne wuraren ƙarfe 12:05 aka mun waya cewa 'yan kidnapper sun shigo garin nan. Muka zo gidan muka ga an fasa gidan, an kwashe yara, yara guda uku da mace ɗaya mamansu. Wurin tafiya mu ma da muka fito aka sakar da yarinya guda ɗaya a bayan primary school. Muka ga yarinyar muka ɗauke ta muka tafi. Dawowar mu da muka bi baya muka zo muka gani an ɗauki wata mai makaranta, ita ma da mijinta da yaronta su uku, aka tafi da su suma.
Wato kimanin mutum nawa kenan?
Ya zama mutum shidda kenan, kuma daman ɗaya na wajen tuntuni.
To amma wannan shine karo na nawa ana wannan abu?
Karo na 10 kenan da ake wannan abun a garin.
Yaya waɗanda aka akwai waɗanda suka taɓa dawowa?
Eh, in aka je aka biya kuɗin fansa sukan dawo.
Ya tsarin biyan fansan ya waɗanda suka dawo ɗin?
Yanayin yadda aka yi ciniki ne, yawanci kulle ta suke, ba sa faɗi. Mu dai in suka gama ciniki dai suka gama suka biya dai za su dawo, kuma suka dawo ba sa zaunawa cikin garin kuma. Insha Allah.
To kamar wane naƙasu irin wannan abubuwan da ake na ɗaukar mutane ya kawo ma cigaban wannan gari?
Ai kashe garin yake gabaki ɗaya, shi yasa muke ganin gine-gine marasa kwano, ga ƙofofi nan babu nan inda suke buɗe, saboda ko da wanda ya fara aikinsa ma guduwa yake. Yanzu ce mun ake yi da sayan nan wani ya zo ya kwashe karafunan sa yayi gaba, ya ce ya fasa aiki a garin.
Yanzu menene kiran ku da hukumomi domin a magance wannan?
Mu mun jima muna kaiwa kuka gurin gwamna mai girma mai daraja, masoyi wanda ake son sa kowane kwana, wanda ya zama na aminin kowa ne, mai tausayi, ya tausaya ma garin nan Wuntu tana cikin bala'i, garin na cikin fitina, tana cikin wahalallu, mata kuka suke, yara kananu sun saba da bindiga, tsoro baya cikin zuciyarsu. Kuma ina za mu tafi da wannan abin kuma a garin da muke ganin muna da mai girma gwamna wanda masoyin kowa ne? A tausaya ma garin, shine maganar da zan faɗi.
Alhaji Muktar Haruna shine sarkin Ɗan Bushiya, ya halarci gurin a inda ya ba da tabbacin gwamnati tana ƙoƙari ta ga ta ƙwato waɗanda aka yi garkuwa da su.
Tunda mai girma gwamna ya ji wannan magana, bisa ga labarin da muka samu, an sanar da Commissioner of Police. Ina jin jiya a Millennium City mun ɗauka yaƙi ake. Don ko motocin da Commissioner of Police ya turo sun kai motoci 40. Kusan gaba ɗaya ya tare a cikin nan Millennium City, an shiga lunguna ko ina an yi patrol. Mun samu alert ma jiya, ana tunanin mutanen sun fito. Amma ganin yadda Millennium City take ciki, dole suka gudu ba tare da sun iya shigowa ba. To muna godiya ga mai girma Commissioner of Police da wannan ƙoƙari da ya yi bisa taimakon Excellency Malam Uba Sani. Muna godiya ga wannan ayyukan da aka gabatar. Muna fatan kuma za a ci gaba da yi kamar yadda aka saba. Bayan haka, mai girma Commissioner of Police ya ce zai sanya wato outpost nan inda 'yan sanda su ci gaba da zama yanzu a Ɗan Honutu da izinin Allah.
To wannan saƙon zuwa ga mai girma gwamna ne. Sau da dama ana cewa Kaduna an samu tsaro, an samu tsaro. To wallahi akwai damuwa, musamman abin da ya shafi nan sabuwar Kaduna.
A wani daga cikin su ma kuna ji ya bayyana an shiga gurin nan ya fi su 10, banda abin da ya shafi irin KKA, KKB da sauran abin da suka shafi yankin gurin. Mai girma gwamna, kana ƙoƙari, ka ƙara ƙoƙari, gada a biya masu cewa an samu tsaro, an samu tsaro. Har yanzu akwai matsaloli da yadda ake zuwa ana kwasan mutane. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan mugun jin da mugun gani. Muna godiya ta yadda kuke bibiyan mu.